Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Wannan wani irin wulaƙanci ne Tsala, me haka?
Ai kamu.
Ca, dijan wa ka kama?
Ke na kama mana.
Kiyaye, a dai san wanda ka kama.
Ke na kama. Kai ne ni da ke ai mun dace.
Da wa ka dace? Ta. Dan Allah ka gyara bakinka. Ta.
To bari ki ji na gane tunda kika bari na yafa miki wannan mayafin. Dole ki ko kina so ko ba kya so ki zama matata.
Allah kiyaye. Ni fa Tsala na fa fuskanci kwana biyun nan kana takura min, Allah zan haɗa ka da babana da ƴan gidanmu.
Ba ki kika ce da ƴan gidanku ba? To ai takura da gidan sauƙi. Tunda kin ga mahaifina yana bin mahaifinku bashi. Kin ga wannan abun ai ba zai wahala ba ki zama matata.
Babana kuke bi bashi ai ba ni ba. Don haka ni ba abin da ya dame ni, ku je can ku nemi bashin ku amma ba a guri na ba.
Tunda muna bin mahaifinku bashi, ai kamar gidanku muke bi ga baki ɗaya. Kin ga ko wannan dalilin zai zama ko kina so ko ba kya so dole sai kin zama matata.
Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Na gaya miki. Yadda kika iya.
Ni gafara ka ban hanya aure. Kai ka san ni ba tsaran ka ba. Kan ka je ka nemi.
Bawan Allah, Allah,
Adama.
Na'am baba.
Me ya kake lambu kuma?
Baba zuwa ne in tabbatar. Na taho kan hanya fa aka ɓata min rai.
Waye ɓata miki rai?
Baba Tsala ne ɗan gidan Alhaji Sambo.
To me miki?
Ina cikin tafiya ta fa ya yafa min ƙyalle. Na mishi magana sai ta ai wai ya yafa wai a aure, kamar yadda ya yafa min sai ya aure ni. Na ce zan gaya maka shine ya ce wai ai daidai kenan dama suna bin ka bashi.
Wato tana aka ƙulo min kenan? Allah isa.
Baba da gaske ne suna bin ka bashi?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Mu yanzu mun gaji wata al'ada mummuna ta jahilci. Idan mutum yana bin ka bashi, to duk abin da ya ga dama, kutse dai har cikin iyalinka zai iya zuwa ya maka. Kuma haka muka, mu ma haka muka taso.
Baba, kana nufin baba dole sai na aure shi?
Eh, to ai Adama, shi fa labarin fa sai fa haƙuri fa. Ke fa kin san abin da ake mun, abin sarki bai yi mun a garin nan. Kada arziki ta same ni, babu yadda zan iya. Ko kin ga yanzu sarakuna, shugabanninmu suna mana zalunci, iya zalunci ƙarshe. Mu ko ɗin mu ma da kanmu ba baya aka bar mu ba. Muna ma zalunta kanmu da kanmu. To wannan bala'i da ina za mu yi da shi, ya za mu yi da kanmu? Sai haƙuri. Ki haƙuri kawai. Abin yau da ƙaddara sai kawai sai haƙuri.
Yanzu baba dama za ka iya ba da ni a bashi.
A'a, ba wai zancen bashi ba zan ba da ke ba. Ai, abu in ya same ka ai sai ka rungumi ƙaddara. Ai ba haka aka so ba, amma dai sai a haƙuri da haka in haka ya zama. Kar ki haka man. Adama! Adama! Haba!
A dandame? Haba Adamu. Ki haƙuri mar kuma Allah wato abin kuma ai wuciya ne. Kai, amma dai ana tsaya a garin nan. Wai shi kenan kawai wanda bai ma sai ma inda kawai ka zama kana kaka kuɗinsa sai dai da kai. Allah fitar da mu kunya.
Zubai na lafiya?
Wuta! Wuta a cikin jiki!
Kin je wajensa ko?
Na je!
Da ina ganin sa kamar mutumin kirki, ashe haka yake? To tunda ta nan ya biyo, za mu nuna masa asalin kalanmu. Tunda ya taɓa 'yar uwata.
Bawan Allah.
Na'am.
Wato wannan guri daga mun zo, ni nan ne ma tanadi. To kuma amma Allah ya ga zuciyata, abin da nake nufi ba haka za a bar gurin ba. So nake ne maka gini ka zauna a ciki. To kuma amma ba zai yiwu ba ginin. To amma madadin gini ina son samu turaku da zana sai a yi maka ƴar rumfa a nan kai zaman ka. Saboda matsin rayuwa malam.
To Allah ya saka da alkhairi. Amma Malam Shehu bana buƙatar gini. Kamar yadda na ambata maka, ni matafiyi ne.
Haka ne.
Kaga zuwa ni na isar da saƙo, na yi iya abin da Allah ya bani ikon yi kuma na ƙara gaba.
Allah sarki.
Idan an yi min gini a gona, bayan na tafi kuma wa zai zauna a cikinsa?
Haka ne.
Wannan kar ya dame ka.
To ba komai.
Eh, ba damuwa insha Allah.
To madalla. Ni dai bisa gaskiya bai kamata in ɓoye ma abin da ke damuna ba. Bawan Allah, ina cikin matsananciyar damuwa, damuwa kuma ta bashi, bashin da babu yadda zan iya biyan sa a dai yanzu a halin da ke ciki. Wannan shine ya tilasta mun ya sa mun dole yadda na haifa a cikina, babbar ƴata zan ba da ita aure a matsayin biyan bashin nan saboda babu yadda zan yi. Shi ne kawai abin da zan yi samu sauƙi ban da wannan.
Subhanallah. Malam Shehu, wannan ai al'ada ce ta jahiliya. Zuwa yanzu bai kamata a ce har yanzu ana ci gaba da ɗabbaka ire-iren waɗannan abubuwan ba.
Gaskiya ne.
A garin dai da ake tutiyar musulunci.
Haka ne.
Addinin musulunci ya ba kowa 'yanci.
Haka ne.
Mata ba bayi ba ne, su ma 'ya'ya ne, domin suna da gado. A baya ake haka, amma a yanzu bai kyauta a yi wannan tsarin ba.
To, rayuwa ce. Rayuwa.
Malamai sun gaya mana akwai wani lokaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci da rana, ya tarar da sahabinsa Abu Umama.
Na'am.
Ya tarar da shi bisa al'ada ba a cika ganin mutane suna zuwa yin ibada a irin wannan lokacin ba.
Na'am.
Ya gan shi ya shagaltu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sa ya ya gan shi a irin wannan lokacin. Sai ya gaya masa matsalar take damunsa irin taka.
Na'am.
Yana cikin matsalar damuwa da bashi. To a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa mai tsarki sai bashi addu'a.
Na'am.
Wadda ina da yaƙini matuƙar kai ma ka lazumce ta, za ka samu waraka daga damuwa da bashin da yake damunka.
Insha Allah. Alhamdulillah.
Addu'ar ita ce kamar yadda malamai suka faɗa.
Na'am.
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal.
Na'am.
Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzn wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Da haka wancan abu da ake shirin yi, ka kaddara a ranka cewa ba za a yi shi ba. Domin wannan addu'a ta fito daga baki mafi tsarki, daga gurin mafi darajar daraja duniya da lahira, fiyayyen halittar da babu kamar sa, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka ka lazumci wannan. Idan ka buƙaci na rubuta maka, zan rubuta maka domin ka ci gaba da biyawa.
Yawwa. Yawwa, haka za. Yawwa, haka za.
Allah zai ba da mafita.
Madalla, na gode.
Insha Allah.
Allah saka da alheri.
Allah ka sa mu dace.
Amin ya Allah. Kai, na ji daɗi.
Ba komai. Ba matsala.
Allah ya shi.
Ayo.
Alaikum salam.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Mun gode Allah ba sa ruwa.
Alhamdulillah.
Ya yi lafiya.
Lafiya lau.
Iko Allah ba lalla.
Ai cikin ikon Allah daga gidan nake.
To.
Na je sai aka ce baka nan.
Allahu akbar.
Na taho ina ta ƙaulani kuma cikin ikon Allah sai gashi mun sake haɗuwa.
Iko Allah ka tabbata kenan.
Eh, lallai dai kam.
Ba da lafiya dai ko?
To a lafiya ƙalau.
To.
Wato wani al'amari ne da ya daɗe a raina tsakanina da kai na bashin nan.
Na'am.
Wani bashi da kake bi ya daɗe. To kullum abin yana raina, ina ta tattali ina tarawa a hankali. Yau Allah ya sun cika sai na ga to gara in zo in sauke wannan nauyi, shine na taho dama in kawo kuma na je gida baka nan.
Malam Iro?
Eh, gashi.
Dama ba a manta ba?
Ai ba zan manta ba, wannan kullum yana raina.
Allahu akbar.
Don haka saboda abin nan sai a tisa a tabbatar sun cika.
To a Allah kuntu ba ai amana ɗaya shi tak. Wallahi da ana amince.
Malam Shehu ba a tisa ba?
Ba komai wallahi ba tishi.
To ba alhamdulillah.
Kai Malam Iro na ji daɗi fa.
Ba komai.
Na gode.
Ai ni ne da godiya.
Malam Iro, kaga addu'a?
Na'am.
Addu'a makami ta mummuni. In dai ka da Allah to addu'a makamin ka ce.
Gaskiya ne.
Kai.
To amma wace addu'a ce haka Malam Shehu?
Wallahi wani bawan Allah ne wato ya bani wata addu'a ya ce na yi. Kuma insha Allah wannan ina ɗaya daga cikin tasirinta. Na yarda da addu'a malam. A riƙe addu'a.
Wace addu'a ce haka Malam Shehu?
To wato bawan Allah to kawai dai addu'a dai aka addu'a ce.
Baba, na ji ka ce bawan Allah kuma ka abin nan. Malam Shehu, ai tsakanina da kai akwai aminci.
Eh to.
Ka san kuma bana cikin mutanen da za mu yi magana da kai ka ji ta a wani gu. Ai an zama ɗaya.
Haka ne, haka ne Malam Iro, to amma ka sai ta rayuwa yanzu ta canza. In ba aminin ka wanda yake tsakaninka da Allah ka da shi ba, ba kuma kake gaya masa ba, ko ba gaskiya ba. To amma Malam Iro, na yarda da kai 100%. Shi wannan bawan Allah da ke gaya maka, wani bawan Allah ne na sauke shi, na ajiye shi a wurina daga ni sai shi. Dalili, sarki ya kore shi ya ce kada ƙara ganinsa a garin nan, ƙasa ta sace, kada ƙara ganinsa. To ni kuma na ƙuru da ƙuru shi, na masa masauki na ajiye shi. To wannan bawan Allah shi bani wannan addu'a. Ina yin tun daga lokacin da na yi na fara ganin tasiri, ga shi kuma yanzu ma na gani.
Allah sarki.
Wannan yana ciki.
Au to ai ko in dai haka ne.
Na'am.
Wannan bayanin naka baya rasa nasaba da abin da ya faru da yarona.
To ya aka yi?
Ya haɗu da wani bawan Allah ya yi masa nasiha. Tun daga wannan lokaci yaron nan kullum cikin shauƙi da begen wannan bawan Allah yake. Wannan dalili yasa kana wannan bayani sai na ga to duk yadda aka yi wannan bawan Allah shi.
Shi ne tabbas, tabbas shi ne.
Ai kuwa Malam Shehu ni zan so a taimake ni dan Allah a sada ni da wannan bawan Allah ni ma in amfana daga cikin baiwar da Allah ya masa.
To alhamdulillah Malam Iro, ka yi gaskiya. To daga kai da iyalinka da malo da kake aminci da shi, ƙofa tana buɗe. A je shi a kwankwaɗa, a sami ilimin addinin musulunci. Eh, na baka dama ko yau ka je gidan ka dawo, na shirya.
Insha Allah. Eh, to shikenan.
Insha Allah na gode.
Insha Allahu zan zo gida sai a yi ƙoƙarin sada ni da shi da yardar Allah.
To madalla, to madalla. Na gode Malam Iro. Na gode fa.
To na gode. Ni ne da godiya Malam Shehu.
A wallahi da gode. Da gode.
Eh, na gode. Allah ya ba mu alkhairi.
Allah saka alheri.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
A'a. Ya na ga kayi shiru ka tsaya ka ci uban tagumi. Me yake faruwa ne wai?
Ba dole ka ga na yi tagumi ba.
To me ya faru? Gaya min.
Jiya ba ka san na je gurin Tsahar ba.
Na san ka je wajen ta mana. Faɗa kuka yi? To me yake faruwa? Gaya min.
Cewa ta in koya mata addu'an shiga ban ɗaki.
Kai! To yanzu kai banda abinka addu'ar shiga ban ɗakin ba za ka iya gaya mata ba? Addu'ar shiga ban ɗakin amma wallahi ka ban mamaki.
To na iya ne?
Baka iya ba? La ilaha illallah. Baka iya addu'ar shiga ban ɗaki ba?
Iya ba.
Kai amma abun kunya yayi ai yawa.
To shikenan. Ka koya min. Gobe na je sai in koya mata.
Eh? To ai ni ma ba iya wanne ba. Wallahi ni ma ban iya ba.
Baka iya ba.
Wallahi duk ɗaya ne.
Ashe dukkan wanja ce. Kuma kake ta min wannan zuban.
Amma ka san menene? Ni fa matsalar karatun da ni wallahi.
Ai an zo gaba. Ni fa Allah ya min ji kamar namiji. Ina kyau.
Yanzu dan Allah dan Annabi, wannan abun kunyar da wani yayi kama. A ce ya mace tana kallon namiji a matsayin malaminta, a ce kuma ta yi wani tambaya take ganin za ta samu amsar ta, a kasa samun amsa daga gare ka. An ji kunya wallahi. Yanzu in a ce mai zance ce da surutu ta gaya wasu, ya za a kalle ka? Duk girman ka a ce baka iya ba. To kaga ba a makara ba. Ni kai da ɗalibi ne, ina da malami na, bawan Allah. Bawan Allah shine malami na. Duk inda kai na yamma ta yi, in ba gwada ba, ina can gurin sa. To kuma daga yanzu aiki na in dai kuna yi, in dai yamma ta yi, a bar shi haka. In ba ƙarasa ba a bawa gobe, a je a yi karatu. In Allah sai kuma nan gaba, in dai kuna zuwa gurin bawan Allah, kuma malamai wasu ne wasu. A daure.
Baba, amma ina da ɗan tambaya guda.
Na?
Ina da tambaya guda.
To.
Aliyu bawan Allah wanda na sani mutumin kirkin nan?
Ai Allah mutu shi ne dai. Shi ne dai. Ai in dai shi wani ai malamai fa da ya so zo garin, kowanne ya zo da kansa ke barin garin, amma shi ga shi tun Allah ya kawo shi wanda ya ƙara shi Allah kada san iyakarsa. Bawan Allah ne.
To baba.
Allah ka mana.
Baba, insha Allah za mu share maka hawaye.
To ku riƙa zuwa.
Kuma in Allah Insha Allah.
Ku riƙa zuwa.
Insha Allah.
Kun gama ne?
A'a, ba mu gama ba, muna yi ne dama.
Ku tattara.
Mahe! Mahe!
Na'am.
Wani yaron kirki na albarka haihuwar sa'a. Allah ya ma albarka ɗana. To ya ake ciki? Ka fitar da raken?
Eh, na fitar da shi, fita zan yi.
Ok, ka fitar?
Mm.
To albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Kalkal kalkal?
Eh.
Ina mutumin nan da kake bani labarin shi, bawan Allah?
Mm.
To in gaya ma bawan Allah dai, Malam Shehu ya bashi masauki a gonar shi ta bayan gari.
Na gode Allah.
Ka ji daɗi ko?
Mm.
Yawwa. To maza ka je ka hanzarta ka kai raken yanzu.
Yau dai ɗaya da an banni na je na ga masoyina in bar sai da raken nan.
A'a. To ka je ka sai da raken mana, mahena. In ka je ka siya, tunda dai yana nan bayan gari ne, sai ka je ka gan shi.
In kuma ban siyar ba fa?
Kana tare da albarkar na ɗago ka kallon, kana tare da albarkar nawa ka kasa sai da rake mahe? A'a, rake zai ƙare wallahi, insha Allah kana fita zai ƙare, kana dawowa kuma zan ce maka ka je gurin shi. Ka ji maza hanzarta ka je ka ɗau rakenka, ka je ka siya, ka kula ka je? Allah ma albarka. Allah da min da kai lafiya mahena, a kula dai. A kula.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ranki ya daɗe.
Me ke shirin sanar da ni?
Ranki ya daɗe. Abun da ake tunani ya tabbata.
Kina nufin ki sanar da ni cewa bawan Allah an san inda yake?
Tabbas haka ne. Malam Shehu shi ya bashi masauki a gonansa ta bayan gari, kuma a nan ya ci gaba da yaɗa manufofinsa.
Idan ku haka ne, to lalle a tabbatar min inda yake.
Zan yi ƙoƙari na gano miki inda ike sannan na faɗa miki.
Za ki iya tafiya.
Adama! Adama!
Na'am baba.
Zo.
Na baba. Dama ka dawo?
Yi mana. Ina baba take?
Ta je barka.
Ba ta ba yanzu?
Eh.
To dama dai ba wai zo dama naki ne.
To baba.
Adama. Albishiri.
Goro.
Alhamdulillah. Ki kwantar da hankalinki. Rayuwa ta zama sabuwa yanzu. Bashi da yake kai na Adama yanzu, Allah cikin ikonsa. Na sauƙi. Ni kuma da ma nake bi yanzu, ni ma ana tafiya na. Yanzu duniya ta dawo sabuwa. Ki kwantar da hankalinki. Allah ya ji mata al'amarina.
Addu'a ce Allah ya taimake ni samu bawan Allah ya bani. Kuma nake yin ta, kuma nake kuma ganin tasirinta. Allah ya amsa. Kuma da lafiya lafiya. Haji Sambo, Alhaji Sambo ba shi nake gina ba kare ban da mu ko ba bina. Ko sisi.
Baba an biya?
Eh, na biya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Yawwa.
Shikenan baba, ba auren bashi.
A yi ko da wani ai alamu ai wani kuma ya zama tarihi.
Baba, wannan wani irin malami ne?
Yawwa, bawan Allah kenan. Ai da ma yanzu zan gaya miki da ke da ƴan uwanki. Zan kai ku kuje ku gan shi ya gan ku. Makaranta dama ni ma ɗalibansa ne. Kuma ku zama ɗalibansa. Ka da karatun addini shi ne koya mana gaba ke da ni da ku. Eh, za mu insha Allah. Sha shagalinki.
Alhamdulillah, gaskiya baba na ji daɗi.
Yawwa, a gode wa shi Allah shi ne abin godiya. Sai a gode wa Allah.
Ai baba, ka ga tsalha? Ka ga tsalha? Idan na haɗu da shi anya zan samu ƙaton karana mai kauri in samu gadon bayan shi tattake lafta masa.
To me ya zafi abin da ya riga ya wuce ne ba saki ba.
Baba ko ka ga yanda ya dinga tsokana ta, duk sanda ya gani sai ya dinga min dariya yana tsokana ta wai za a yi auren bashi wai.
To ke ma na kawai ki masa ai ba dariya ba ke ba ne.
Wai za a yi min auren bashi.
To dariya ko ce ne ma in kika dai ai ta ke masa in dai dariya ce. Da kuma son yi alwala.
To baba.
Ba ci ko zaki ba.
To.
Da kuma faɗa mana ji ko da ma cikin ba su kin ƙara ba. A me yake da bashi Allah mutuwa. Kai.
Ina son wannan magana ta zama sirri tsakanin na ni da ke. Ba na buƙatar kowa ya ji a nan gidan cewa zan tafi inda bawan Allah yake. Na gwammaci na bi shi duk inda zai je a faɗin duniyar nan.
Ranki ya daɗe, ni ina da shawara, amma ba don na isa ba.
Faɗi shawaranki, a aikin mai shawara baya ɓaci.
Madadin ki tashi ki fara zuwa gurinsa, gwara ki fara aika saƙo ya isa gare sa. Tunda an san inda ike, a fara aika masa da saƙonki kafin ki je. Ina ga hakan zai fi mutunci da kima. A matsayinki na mai daraja maɗaukakiya, za mu so ki ci gaba da kare mutuncinki da kimanki. Zan so a ce shi ya ba da izinin ki je kafin ki zo. Baran so ki je inda ba za a karɓe ki ba, saboda ƙaunar da nake nuna miki.
Kina ganin idan na je ba zai karɓe ni ba ne? Kar ki manta fa, shi mutum ne mai yaɗa addinin Allah. Kuma kowa ya shaida cewa na amfana da shi.
Zai iya karɓan ki, amma ina baki shawara ne ki yi tunani akan haka.
Ba komai, zan duba na ga idan ya yi daidai da ra'ayina. Na gode.
Na bar ki lafiya.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, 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 bawan.
Malam Mahi. To ya ka san nan?
Ai tambaya na ta yi ne har sai da na samo inda kake.
Masha Allah. To baka tsoro kuma idan a gida aka yi maka faɗa ka to da nisa?
A'a, ai sun sani, sun ce ma za su ringa zuwa nan suna ɗaukar karatu.
Shi baban naka?
Mm.
To alhamdulillah, to Allah ya albarka. To amma dai ana ci gaba da sana'a ko?
Eh, sosai.
Masha Allah. To idan Allah ya yarda yau za mu fara karatu da kai. Kuma idan ka koma su dama kamar yadda na gaya maka rago ƴan uwanka su ma sai ka riƙa koya musu abin da kai ma ka koya ko?
Mm.
A hankali a hankali tunda an ce garin naku ba makaranta.
Eh, ba maka.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
To za mu fara karatun Alƙur'ani. Aƙalla za mu fara da karatun Fatiha in tabbatar da cewa za ka iya biya ta daidai, sannan kuma sai mu shiga karatun hadisi da sauran littattafai na koyar da ibada. A da ka koyi Fatiha ko?
Eh.
Shikenan, to za mu fara da Fatiha. Bari mu fara da ta'awizi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Hannu hannu malama hannu. Kaga ta gimbiya sai duba. Ha! Ni wani zaman na ganki sai ga kina mun yanayi da gimbiyar ko dan kawai sabon zama da ita ne yasa haka.
Yanzu dai ba wannan ta kawo ni ba. Ina so na yi wata magana ne da ke. Amma maganar ta sirri.
Ai Hanne, kar ki samu wata damuwa. Ko dan irin son da nake miki, babu wani sirrin ki da ba zan iya rufa shi ba. Babu wani abu naki da ba zan iya ɓoyewa ba.
Dama ashe kana so na?
Hanne kenan.
Ina so ne ka je gonan Malam Shehu ta bayan gari. Ka je ka duba min kuma ka tabbatar min da cewa bawan Allah yana gidan.
Hanne, wai dama bawan Allah yana nan?
Kai da na ce maka sirri, ba na son kowa ya ji.
Kar ki damu Hanne, kar ki samu damuwa. Ai ni kaina ina matuƙar so na ga bawan Allah saboda na gamsu da bawan Allah sosai. Saboda irin maganganun da yake yi.
Kai ma ka ce ashe kana tare da shi.
Sosai ina tare da bawan Allah kuma zan yi ƙoƙari in je gonan Malam Shehu da ke bayan gari domin na duba in ga cewa bawan Allah yana nan ko ba saboda ni kaina ina tare da bawan Allah fiye da tunani.
Da Allah kai sauri ka je ka tabbatar min saboda akwai wani albishir da nake so na baka.
Ba albishir ɗin aure za ki ba ai.
Ina sauraron ki ranki ya daɗe.
Na ji duk abin da kuke tattaunawa tsakaninki da Kuyanga Hanne.
Amma da me da me kika ji?
Na ji labarin an gano bawan Allah da kuma inda yake rayuwa a bayan gari. Har ma da maganar cewa za ki bi shi inda yake. Duk da dai, kin san hakan zai iya zamtowa da haɗari. Me kika dogara da shi? Da har kike jin cewa za ki iya bin sa ba tare da matsala ba.
Ƙwarai ku da gaske, lalle kin samu labaran abin da muka tattauna. A zahiri haɗari ne, amma ni a baɗini ina gani alkhairi ne a tattare da ni.
Tunanina da naki tabbas sun yi kama da juna. Kuma ni ma ina da wannan tunanin irin naki.
Da gaske?
Don haka ina mai ƙarfafa miki gwiwa. Na shaida alkhairin da yake tare da wannan bawan Allah. Don haka idan har za ki tafi, za ki tafi da goyon bayana da kuma izinina.
To amma na ji daɗi.
Kuma ni ma ina da wani saƙo da nake so ki isar mu zuwa ga bawan Allah.
Na gode sosai, Allah ya ƙara lafiya.
Bawan Allah, wato yau na ɗauko iyalai ga baki ɗaya, waɗannan ‘ya'yana ne duka.
Masha Allah.
Ga shi watan ta matan. To malam, mu dai za nan gari yanzu matsalar mu azimin ce, tana da girma ta jahilci. A zaman garin nan malamai da yawa sun zo iri daban-daban. Duk malamin da ya zo ya kama wazi a nan garin, matuƙar ya saba da maganar sarkin nan. Inda ta saba da maganar sarki, to insha Allah kuwa kwaninsa ya ƙare a nan. Ba kisa ba komai, amma ya bar garin. To mu yanzu zuwan kana rahama ne. Saboda haka ce dama wannan yara in kawo su nan makarantarka ko da shi ta ma na gaya musu. Da ce kullum su zo su ɗauki ilimin addinin musulunci. Ni ma ɗin na nan ne. Gabaki ɗaya za mu muna karatun a nan. Kuma kwanaki wani abu ya faru, wannan yaran suna muna aiki da su a gona, suna mun gyaran kara. Suna zance ina jin su. Ashe wai wannan yaron shi wai wata yarinya ta masa tambaya ta shafi addinin musulunci ya kasa amsa mata. Ce to kaga da kuna zuwa makaranta da haka bata faru ba. Ce da ma zan kasa nan kullum da yamma ko suna aiki za su bari su nan su bari karatu. Bai ka tambaye yanzu.
Tambaye shi.
Eh.
Me tambayar?
Wai dama addu'ar shiga ban ɗaki nake so.
Ba ta da wahala. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal khaba'is.
Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'is.
Min al-khubusi wal khaba'is.
Akaramakalla, ni ma ina da tambaya. Ta fitowa fa.
Gufranak.
Ranar. Alhamdulillah.
Shikenan. Ka ji fa a taƙaice.
Alhamdulillah malam. Allah saka da alheri.
Duk lokacin da mutum zai shiga banɗaki ana buƙatar ya shiga da ƙafar hagu, saboda guri ne da yake ana ƙaddara cewa matattara ce ta shaiɗanu. To lokacin da ka zo shiga, kafin ka shiga ba wai sai ka furta da bakinka ka ambata. A zuciyarka, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Wasu malamai suna cewa min ash-shaytanir rajim. Sai ka sa ƙafarka ta hagu ka shiga. In ka gama uzuri, ka fito da ƙafar dama. Gufranak, shikenan. Insha Allah ana da yaƙinin cewa ba matsala.
Na kun ji? Yau. Mun gode.
Abin da ya kamata mu yi, Malam Shehu, littafin da za mu fara da ku, sai mu fara da Mukhtasar al-Akhdari, littafin Akhdari.
Na'am. To. Na'am.
Kusan yana daga cikin littafin da dai kowane musulmi ya kamata a ce ya fara buɗewa da shi, musamman ka duba shimfiɗar littafin, mai littafin ma ce awwalu ma yajibu, farkon abin da yake wajaba alal mukallafi a bisa baligi, tasihu imani, ya inganta imaninsa, summa ma'arifatu, sannan ya san ma yasluhu bi, abin da zai gyara da shi, wato fardu ainihi, farillan ainihinsa.
Madalla. Na'am. Na'am.
Iya wannan shimfiɗar ta wadatar ka gane cewa yana da kyau kowa ya fara karanta wannan littafi domin ya san wasu hukunce-hukunce na tsarin addini.
Alhamdulillah. Madalla.
Shi jahilci baya daga cikin uzuri, domin iqra ana da yaƙini ita ce aya ta farko da Allah ya fara koyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi karatu.
Haka ne. Madalla.
Da haka babu hujja mutum ya je wa Allah a jahili, saboda ɗalabar ilimi farilatan ala kulli muslimin wal muslimat, wannan ma ingantacciyar magana ce.
Madalla. Akbar. Madalla.
Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi da kowane musulma. Da haka wajibi a nemi ilimi duk inda yake, ko ya kai daga nan zuwa ƙarshen duniya, ma'ana birnin Sin.
Madalla.
Allah ya sa mu dace.
Ah, mun gode malam. Mun gode.
Malam, ni ma ina da tambaya.
To, ke mata mai zaki? To ko ta yi zami? A ki mana. Ke kuma je ku bata guri. Ki tambaya. Ai. Kai, tambaye shi. Ai. Ta mu ce ga wani kwanta.
Ka je dai ka dawo kenan Mahi. Ai gashi nan bakin ya ƙi rufuwa daɗi ya ishe shi ya je ya ga bawan Allah. To, ya kuka yi da shi kuma?
Na je ya koya min karatu, ya koya min Kur'ani da yacce ake sallah.
A daga zuwa? Har da karatun Ƙur'ani da yanda ake sallah?
Eh.
Masha Allah, masha Allah. To, da me da me aka koya ma a sallah?
Ya koya min yacce ake tsayuwa a wajen sallah, kuma ya koya min ruku'u da sujjada.
Da kyau Mahina. To a gwada min in gani mana. Tashi in ga ya aka ya koya ma komai na sallan nan ga ya ake tsayuwa.
Za ka fara kallon gabanka, ka saita komai naka ya kalli alƙibla.
Alƙibla ke. Masha Allah. Wato ya fuskanci alƙibla kenan. Komai ya fuskanci alƙibla.
Eh.
Masha Allah. To in zai ruku'u kuma ya zai yi?
In kai kabbara sai ka yi.
Da kyau Mahina. Sai a ce me a cikin ruku'u?
Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Masha Allah. A'a zauna ka biya ni, zauna ka biya Mahina, ka biya. A'a, to Allah ya albarka. Allah ya albarka, Allah sa ai mai amfani Mahina. Ah, yanzu ka ɗora zuwa karatu. Yanzu ka ɗora. Ni ma baban naka yana dawowa zan ce mishi mu fara zuwa. In har yana koyawa har mata, ni ma sai mu shiga a fara koyawa da ni ko kuwa? A eh mana, kai ko kana samu wannan kar in zo nan gaba ka zo ka fi ni ilimin. Eh mana, Allah ya albarka Mahina. Allah ya albarka Mahina. Ya ringa sai wani sun koyar da kai kake ne. Anya azumin nan ne yau zai kai kuwa?
Zan kai.
Ka tabbata?
Eh.
To shikenan Mahina, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Malam, ya halatta a yi wa mace auren dole?
To auren dole baya daga cikin abin da tarbiyya ta addini ta yadda da shi, saboda mata na da ‘yanci kamar kowa, ba kamar zamanin jahiliya ba da ake saka mata a cikin sahun gado. Da haka abin dai da aka sani shi ne ana cewa auren fari na iyaye ne, saboda ita macen ba ta da hankalin gane wanda ya fi dacewa da ita. To idan har iyaye suka yi mata zaɓi, to akwai buƙatar a bata dama. Har masana na cewa idan aka tambaye ta kina son sa, idan ta yi shiru fuskarta kuma bata nuna damuwa ba, to akwai yiwuwar cewa kunya ce ta sanya bata ambata hakan ba. Amma idan ta gyaɗa kai ko ta ce a'a, Gyaɗa kai yare ne na dukkanin kowace al'umma ta duniya, an tabbatar ba ta da ra'ayi, to akwai buƙatar a janye domin da ita ce za ta rayu da shi wannan miji. Da haka sai a canja wani har zuwa lokacin da ake ganin an samu wanda yake mai tarbiyya mai kuma addini wanda zai iya riƙe 'yar yadda ya kamata insha Allah.
To, malam ya halatta idan mace ta ga wanda take so ta yi mishi magana?
Eh, hakan ba laifi ba ne, amma akwai buƙatar kafin mace ta sanar da namiji cewa tana son sa, ta tabbatar da ingancin wane ne shi, domin kada ta je kowa da zarar ya burge ta ta je ta faɗa ta ce wai an ba ta hujja, an ba ta dama ta kai kanta. Mace na da daraja da kimar da ya kamata ce ta san me ya kamata ta yi domin tsira da mutuncinta da kuma na iyayenta. Ko a tarihi akwai mata da dama da suka ga wanda suke so kuma suka sanar kuma ba a ga laifinsu ba. Yana da kyau idan mace ta ga alkhairi a gare ta a gun wani namijin ta yi iyayenta, ko da ba ita ce ta furta da bakinta ba, in tana da wani wanda za ta sanar ya nema mata, ba laifi ba ne idan ta yi haka. Allahu a'lam.
Malam, sai tambaya ta ƙarshe.
Allah ya sa na sani.
Ya ake ramakon sallah idan baƙon wata ya tafi?
To, kamar yadda aka kira shi da jinin al'ada, in dai aka ce abu al'ada to abu ne da mutum ya san shi kenan. Ita mace ta san lokacin da wato al'adar take ɗaukewa. Idan ta ɗauke to sai ta auna sai ta ga a wani lokaci ne. Idan da safiya ne to dama ta san cewa idan ta yi wanka tana da bashin sallar asuba. Idan da yamma ne jini ya ɗauke, sallar azahar da la'asar lokaci guda suke shiga ƙara'i. Don haka idan har ta ga cewa jini ya ɗauke mata da yamma, to idan ta yi wanka to tana da ramuwar sallar azahar da la'asar. Haka zalika idan da daddare jini ya ɗauke ko ƙarfe nawa ne, sallar magariba da isha suma lokaci guda suke shiga ƙara'i. To akwai buƙatar sai ta rama sallar magariba ta kuma rama sallar isha. Ko da kuwa mantawa ta yi, ko ko daga safiya sai ta gane cewar ai jinin nan da daddare ya ɗauke mata, to wannan ramuwar sallar waɗannan biyun na dare sai ta kawo su sannan za ta yi sallar asubar da take a cikin lokacinta. Wallahu a'lam.
To malam, godiya nake.
Allah ka samu dace. Yi musu magana.
Wannan tunanin da kuka yi shi ne abin da ya kamata. Don ya kamata kafin a fara zuwa gare shi, a fara isar masa da saƙo.
Eh, na gama rubuta komai har na ba Hanne kuma ta tabbatar min ta ba jakada.
Ina fata dukkan tambayoyin da na faɗa an rubuta su daidai wa daida ba tare da an samu matsala ba.
Eh, ranki ya daɗe. An rubuta shi yadda kika faɗa kuma insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ko za ki gaya min me da me na tambaya?
Tambayar ki ta farko kin yi tambaya ne akan sallah.
Idan mutum zai sallah raka'a huɗu sai ya raka'a uku sai ya manta ya sallama, to ai sallar bata cika ba. Abin da kawai ya kamata shine sai tashi ya ƙaraso ragowar sallarsa da bai ƙarasa ba. Idan ya gama wannan sallamar da ya ta zama ƙari kenan a cikin sallarsa. To bayan ya yi sallama kawai sujjada guda biyu shikenan sallah ta gyaru insha Allah.
Tambaya ta biyu kuma akan azumi.
To azumi dai wajibi ne, Allah subhanahu wataala ya faɗa ya wajabta shi akan kowane musulmi, dan haka ya zama dole, kuma ya wajabta shi akan mutanen ma da suka zo kafin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mafi kyau abin da dai tarbiyya ta addinin musulunci ta zo da shi shine a jinkirta yin sahur, ma'ana ya zamanto dab da alfijir ya keto ake so mutum ya yi sahur. Buɗe baki kuma an fi son da zarar an ji an sha ruwa, rana ta faɗi, an ji kiran sallah, shi kuma wannan yana nuna maka adalci irin na addini, baya son ka sha wahala.
Na uku kuma akan zakka.
To mafi sauƙin abin da mutum zai fahimta shine duk shekara ana fitar da ƙididdiga ta abin da yake shine adadin dukiyar da idan mutum ya mallake ta zai fitar mata da zakka. Kamar a bana ta kai miliyan 2 da ɗoriya. To ƙaddara mutum yana da jari na miliyan 3. To idan har mutum ya samu kansa a haka, to sharaɗin shine dukiyar Sai ta shekara ana juya ta bata ragu ba, ana samun riba a kanta. To ribar da ka samu ba a lissafi da ita. Adadin uwar kuɗin da mutum yake juyawa za ka kasa ta kaso 40, sai ka ɗauki kaso 1 sai ka ba da zakka. Kaga in dai har dukiya ta shekara ana juya ta ana cin riba, in ka kasa ta 40, na tabbata ribar da ka ci a cikin kuɗin ta ninninka adadin abin da ka cire kai zakka. Kuma dokar ita ce kar ka ba wa wanda kake ciyarwa, sai wanda ba ƙarƙashin ka yake ba. Misali na farko da za mu iya ganewa shine tsakanin miji da mata. Miji ba zai ba matarsa zakka ba, saboda ita hakkinsa ne sai ya ci da ita, ko ta fi kowa kuɗi a duniya. Shari'a abin da ta ce sai ya ba ta abinci, sai dai idan ita ce ta yafe. Amma ita mata ba wanda ya ce ta nemo hakkinta ta ba mijinta, ihsani ne sai in ta ga dama. Da haka ita nauyinta baya kansa, tana da damar da idan tana da dukiya za ta iya ba mijinta. Wallahu a'lam.
Kuma na rubuta su kamar yadda kika faɗa.
Gaskiya ne. To ke kuma wace tambaya kika yi masa?
Na san duk abin da na tambaya yanzu ya isa gare shi.
Wannan ai 'ya'yanka ne, sai su ba mu dama sai mu magana. Allah ya sa mu dace.
Allah gafarta malam. Wato abin da na ce su tashi wani yaran. Magana ce ni da kai malam ta sirri. Ni yanzu a duniya burina da yawa, amma dai muhimmi na yanzu kwa ɗaya rage mu. Wannan ya tawa Adama, ina son ga aurenta. Kuma malam Adama, kai ne ke so ka zama mijinta, ka aure ta.
Ya salam. Malam Shehu, yau ɗin nan ba a kwana ba muka yi magana akan haƙƙi da kuma ‘yanci da addinin Musulunci ya ba wa ‘yan uwa mata. Idan har za a yi haka kenan, kaga an koma 'yar gidan jiya, ya kamata a bata dama ita ma ta rayu da zaɓinta.
Eh, Allah gafarta malam, ai mun zauna. Na tambaye ta, ta amince, ta amince wata.
Na lura akwai wanda take so ita ma a zuciyarta, domin a tambayoyin da ta yi min sun yi kama da haka. To Allah ka sa mu dace.
Amin amin.
Amma ina ganin bai kamata a ce an yanke wannan hukuncin ba. Ni dai kaga matafiyi ne. Kaga domin auren 'yarka ba zan iya rayuwa a cikin nan ba, dan sai na tafi.
To malam, ai aure aure ne. In dai an yi auren malam, duk inda zaka je ita wallahi ku tafi.
Malam Shehu.
Na'am.
A gaskiya.
Na'am.
Da ban yi niyyar gaya maka waye ni ba.
Na'am.
Bawan Allah, bawan Allah.
Amma
bawan Allah,
sakamakon wani abubuwa da suke faruwa.
Na'am.
Kuma da aminci.
Haka ne.
Ya kamata in sanar da kai ko waye ni.
Haka ne malam. Waye kai?
Ni kamar yadda ka sani bawan Allah ne.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.